أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولوطا إذ قال لقومه أتأتون الفاحشة ما سبقكم بها من أحد، ما سبقكم بها من أحد من العالمين. إنكم لتأتون الرجال شهوة من دون النساء، بل أنتم قوم مسرفون. وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته كانت من الغابرين. وأمطرنا عليهم مطرا، فانظر كيف كان عاقبة المجرمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin ƙora tafsirin Alƙur'ani mai girma kamar yadda aka saba a cikin kowane dare a cikin wannan wata mai albarka, wata na Ramadan. Yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mu ini 7 ga wannan wata mai albarka, hijira ta shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya yi daidai da 17 ga wata na uku miladiya Isa ɗan Maryam 2024. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci. Tafsirin mu na maraice mun tsaya kan aya ta 84 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Araf. Yanzu nan za mu tashi kan aya ta 85, kuma kan ƙissa ta Annabi Shu'aibu alaihi salam. Allah ya ce wa ila Madayana akhahum Shu'aiban.
وإلى مدين أخاهم شعيبا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم فأوفوا الكيل والميزان ولا تبخسوا الناس أشياءهم ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها، ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wa ila Madiyana, haka zuwa ga ƙasa ta Madiyana, Allah ya ce akhahum Shu'aiban, dan uwansu Annabi Shu'aibu ya zo musu, Allah ya tura musu Annabi Shu'aibu. Kala Annabi Shu'aibu da ya zo ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, ubudullaha, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghairuhu, ba ku da wani Allah wanda yake ya cancanta a bauta mai bauta ta gaskiya in banda Allah da ya halice ku. Qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, tabbas haƙiƙa hujjoji mabayyana sun tabbata sun zo daga Ubangijinku, wanda za ku gano cewa ni manzon shi ne, wanda kuma za ku gano cewa lalle ya cancanta a bauta mai. Don haka fa'aufil kaila, ku cika abin awo, wal mizan, haka ma'auni, ku cika ma'auni. Kun ga kenan saƙon da Annabi Shu'aib ya zo da shi, ko in ce daman saƙonni na manzanni duk saƙo guda ne. Na farko a kiyaye haƙƙin Allah, shine abu na farko. Abu na biyu haƙƙi na bayan Allah, wanda dama haka ne musulunci ya karantar, la darara wala dirara, kar ka ya cuta kuma kar a cutar da kai. Bawa haka ake so ya kasance, kar ya shiga haƙƙin Allah kuma kar ya shiga haƙƙin bayan Allah. Kaga bayan Annabi Shu'aibu ya karantar da su cewa su kaɗaita Allah shi ɗaya da bauta, ba su da wani abin bauta da cancanta ban da shi. Abu na biyu, hatta mu'amala su da bayan Allah ɓangaren saye da sayarwa, to su yi adalci, kar su ci haƙƙin bayan Allah. Shi yasa ya ce musu wa auful kaila, ku cika abin awo, wal mizan, da ma'auni. Saboda akwai bambanci da alkailu da almizan. Alkailu abin da cikowa ne ake yi, kamar konan muna da irin wannan abubuwan da dama an sani da al'ada cikawa ne ake yi, ba aunawa ake yi ba. Kamar kaga wanda ya tahi sayan haci ko masara ko wake ko kaza ko kaza, abin da dai daman ciko kwano ne ake yi, ko abin da aka cika mana, kamar haci da dawa da masara, duk kaga wannan cikawa ne ake yi, ba a damu da azabi sikeli ba a gano nauyinsu. To in ka zo awo, mutum ya zo saye wurinka, to Allah ya ce ka cika wannan abin awo. In tiya ce ko ‘yan maraba ko mana, kar a tauye, kar a tauye haƙƙin bayan Allah. To haka mizan, shi ko mizan abin da sai an auna akan centimeter, in abin awo ne na TC ko yadi ko kuma shadda ko abin da ya kama da wannan, ko nama za a sayan nama sai an aza bisa kilo, duk da abin da ya dangane sai an aza shi bisa kilo, shine shi ko da sunan mizan. Ko buhuna wanda sai an aza su bisa kilo, to shi ma a cika wannan. Yanda za a cika abin nan ma'auni, abin ciko, to haka abin awo shi ma a cika shi. Kaga umarni ne daga Allah, wanda na daga cikin abin da Allah yake sabkan ma al'umma fari, ya za ana tauye muda, ana tauye ma'auni. Idan ana tauye ma'auni, to alloba tana yi yawa ga al'umma. Shi yasa tauye ma'auni haramun ne, kuma yana daga cikin musiba mai girma wadda bawa zai tashi gaban Allah ya zai yana cin haƙƙin bayan Allah wajen saye da sayarwa. Kaga suratul mutaffifin da Allah ya bayani, wailul lil mutaffifina, sura su kutum Allah ya saukar dangane da masu awo, dangane da masu saye da sayarwa. To wannan faɗin wannan aya ta wailul lil mutaffifina ba ya takaitu ba kawai da wanda suke sayar da abinci ko tufafi da abin da ya kama da wannan, hatta masu aiki ƙasan hukuma, hatta masu aiki ƙasan wani shugaba, idan an kai ƙa'ida ga yar da za a shiga, ga yar da za a sabka, to mutum ya saba akan wannan duk yana cikin tauye ma'auni. Aga ashe ma abin nan masu aiki ƙasan hukuma da masu aiki ƙasan wasu mawadata, duk yanda an kai rajajeniya a ji tsoron Allah a kiyaye, duk yana cikin tauye ma'auni, ba wai sai ɓangaren awo ba, hatta ɓangaren alƙawari duk yana cikin tauyewa. Shine Allah ke karantar da mu cikin wannan aya, fa awful kaila wal mizana, ku cika abinci ko da ma'auni. Wala tabkhasu an-nas ashiya'ahum, kar ku tauye wa mutane haƙoƙinsu.
Mana kar ku zalunci mutane ga haƙoƙinsu, saboda duk wanda ya zo sayan abu wurinka ka tauye mai, ka zalunce shi. Duk wanda ka ba randebu ka ce kare kaza ku zo, ya zo watakila kai likita ne ko wani mushe ne ko wani ma'aikacin gwamnati, ya zo ya ta zama ba ka zo ba, shi ma ka tauye mai ma'auni, ka ci amana shi. Duka kaga kamar tauye cin amanar mutane cikin haƙoƙinsu. Shi ne ya ce wala tabkhasu nasa ashiya'ahum, kar ku tauye mutane haƙoƙinsu. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ku yi banna a cikin ƙasa ba'da islahiha, bayan gyara ƙasa da Allah ya yi. Gyara ƙasa tun lokacin da Allah turo manzanni, kan bayani na jiya, to ƙasa ta riga ta gyaru. To duk mai banna, duk mai saɓon Allah bayan haka, to sai a karantar da shi cewa kar ka yi banna bisa ban ƙasa, kar ka yi sabon Allah bisa ban ƙasa bayan an gyara ƙasa. Saboda ba wanda zai tashi aikata aika aika face ya sa abin nan haramun ne. Da kana da uzuri lokacin da ba a fahimci shari'a ba, amma tun da an ka fahimci shari'a har an karanta da al'umma, to duk abin da za a yi na sabon Allah ya zan banna bisa ban ƙasa. To shi Allah ce kar ku yi banna bisa ban ƙasa bayan an gyara ƙasa an turo manzanni. Allah ya ce zalikum khairul lakum, wannan shine alkhairi gare ku. Cika ma'auni, cika alƙawalla da dukkanin abin da an kai alƙawali an kai da jejeniya, to cika wannan shine alkhairi gare ku. Amma in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'mine masu imani. Na'am.
ولا تقعدوا بكل صراط توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا. واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين.
To daga cikin ɗabi'o'insu har yau mutanen Annabi Shu'aibu suna zamnawa akan tituna. Duk hayyawa da take kan al'umma zuwa ga Annabi Shu'aibu, to suna zamnawa akan wannan hanyoyi. Idan sun ka lura da cewa wane gashi can zai taide wurin Annabi Shu'aibu, to sai su tare shi, su tsoratar da shi, su nuna mai kar ya tai. Suna bi hanyoyi daban-daban na su ga sun hana mutane zuwa ga Annabi Shu'aibu alaihi salam. Kamar yadda irin yadda mutanen Makka suke yi, su ma haka suke ta yi, suke zauna akan tituna suna hana mutane zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda aqida ta kahirci don aqida guda ce. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce wala taq'udu bi kulli siratin, kar ku riƙa zama akan kowace hayya, tu'iduna, kuna tsoratar da mutane, shine tu'iduna, kuna tsoratar da mutane dangane da Annabi Shu'aibu, kuna tsoratar da mutane dangane da imanin da za su yi ga Allah, wa tasudduna an sabilillah, kuma kuna kangewa daga hayya Allah, kar ku yi haka. Man amana, duk wanda ya nufaci yin imani, ya nufaci ya ta yayi imani zuwa ga Annabi Shu'aibu, ya karɓi addini, sai ku tsoratar da shi, ku kange shi daga wannan imani da ya nufata. Wa tabghuna iwaja, kuna nema mahayya Allah karkata. Duk yanda za su shafa kashin kashi ga hayya Allah sai su yi, na dai su tsoratar da mutane su bar biyan wannan hayya. Da shine Allah yake karantar da su, yake tsoratar da su dangane da hadarin wannan. Ya ci gaba ya ce musu waskuru, ku tuna, iz kuntum qalilan, ta yanda kun kasance da kaɗan ne kuke, da ba ku da yawa, amma fa katharakum, Allah ya yawaita ku, ga ku yawaita kuna da yawa. Kaga wannan kuma gaba aya tana karantar da mu yawa cikin al'umma alkhairi ne, yawa a samu mutane su yawaita alkhairi ne. Sai dai kuma kullum abin da muke tunatar da junanmu, muke nasiha wa junanmu, yawa samun ɗiya alkhairi ne, amma mu sani babban aiki yana nan ga dukkan wanda Allah zai ba ɗiya ya abin nan ya kasalance wajen kula da tarbiyyarsu. Ɗiya ni'ima ce mai girma, amma idan mutum ya watsi da ni'ima wannan ta ɗiya, ma'ana bai kula da tarbiyyarsu ba, kuma sai ta zan ni'ima. Yalla mun fahimta. Ɗiya, samun ɗiya alkhairi na mai yawa, amma wallahi duk wanda Allah ba ɗiya ya tashi tsaye ya kula da tarbiyyarsu. Sabanin irin yadda muke rayuwa yanzu, Sai ga da yawa iyaye ba ruwansu da ɗiyansu, wani ba sai da ɗa ne yake kwana ba. Kaga wannan yawa alkhairi na, amma sai ya zan sharri. Dan yanzu ɗanka shi na can ba sa abin da ya koyo ba, wani ya koyi shaye-shaye, wani ya koyi sata, wani ya koyi kisa, baka da labari. Gashi dole mu kula da tarbiyyar ɗiyan da Allah ba mu. Yawa alkhairi na idan an ka kula da tarbiyya, yalla mun fahimta. Dan gashi Allah yana karantar da mutanen Annabi Shu'aibu, Allah ya yawaita su bayan da suna kaɗan ne, ashe yawa alkhairi na. Amma mu sani dole mu kula da tarbiyyar ɗiyan da Allah yake ba mu. Allah ya sa mu iya. To shine ya ce ku tuna ta yanda kun kasance kaɗan ne, fakaththarakum, Allah ya yawaita ku. Wanzuru, ku duba ku ga kaifa kana aqibatul mufsidin, ya ne ƙarshen maɓannata. Ku da ake karantarwa yanzu ko bakin nan kissoshin da mun gani baya, Annabi Nuhu, Annabi Lutu, Annabi Salih, ko ba haka ba, Annabi Lutu alayhi salam, har zuwa wannan Annabi Shu'aibu, ai mun ga irin yadda Allah ke taimaka al'ummomi. Kaga ƙarshen su dai ba na ƙwarai ba ne, ba su ƙarshen ƙwarai. To shine Allah ke karantar da mu, ku yi dubi ku ga ya ne ƙarshen maƙaryata. Maƙaryata ba su ƙarshen ƙwarai. Allah ka kare mu. Na'am.
وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين.
To wannan Annabi Shu'aibu alayhi salam, daga cikin taken sunansa ana kiransa Khatibul Anbiya'i, ma'ana gwanin khatiba, gwanin khutuba daga cikin annabawa. Yana cikin ƙwararri wanda suka ƙware ma khutuba. Wannan taken da aka mai kenan, tare da cewa ba wani annabin da bai gware ma abin nan khutuba ba, amma sai dai ana yi wa mutum take saboda wani ɓangare da Allah fifita shi. To haka ake kira Annabi Shu'aibu alaihi salam. To Annabi Shu'aibu da ya lura cewa lalle da'awar da yake yi, waɗannan da sun kai imani da shi har yanzu dai su ne, ba a samu ƙari ba, kuma ga kayarai suna ta ta'annuti, suna ta biya hanyoyi wanda za su kawar da mutane daga biya Annabi Shu'aibu, ma'ana daga bauta ga Allah. Sai yana so ya lallashe su, ya lallashe su, saboda al'umma da kake tare da su masu imani sai da lallashin juna, sai da ƙara ma juna kuraji, domin a san da abin da ake yi aiki na alkhairi. Domin ƙaruwar al'umma cikin aikin alkhairi to cin riba ne ga shi mai da'awa, tun daga annaba har dukkanin masu wa'azi, har masu da'awa, masu karantar da al'umma. To Annabi Shu'aibu ya lura da cewa idan ya kame baki bai yi nasiha ba ga su waɗanga wanda suke tare da shi, suna iya su sare kuma a rinjaye su ɓangaren ɓanna. To shi yasa sai yana karantar da su domin su samu ƙarfin gwiwa. Yace wa in kana ta'ifatun minkum amanu, iya kasance sashi daga cikin ku da Allah ya turo ni, amanu, su yi imani, billazi ursiltu bihi, da abin da Allah ya turo ni da shi. Ku sani wa ta'ifatun lam yu'minu, sashi ba su imani ba, sun kasa imani, kun ga abin da suke ta yi. Da haka ku da kun kai imani da abin da na zo da shi, wasbiru, ku yi hankuri, ku yi hankuri, ibada ga Allah sai ayi hankuri. Wasbiru hatta yahkum Allahu bainana, har sai lokacin da Allah ya hukunci tsakaninmu da su, ku yi hankuri. Kaga yana ƙara shajja'a su, yana ƙara karantar da su muhimmancin hankuri da sakamakon da za su samu ga Allah, da kuma cewa ita rayuwar duniya daman sai an hada da hankuri. In ka bi Allah sai ka yi hankuri, to balantana in baka bi Allah ba, dole na shi, in mutum bai bi Allah dole na shi hankuri rayuwa. Amma ita hankuri ga ibada ga Allah, ga mummuni mai imani, Allah na kama mashi hankuri. Hankurin shi na daɗi ne, amma wanda bai bi Allah ba hankurin dole ne, ko shi ko karshi, yalla mun fahimta. Amma shi wanda ya bi Allah sai a ta hankurtar da shi saboda ya kai daga rabasa, ya kai da riba hankuri. To shine ce musu wasbiru, ku yi hankuri, hatta ya hukuma Allahu bainana, har sai lokacin da Allah ya hukunci tsakaninmu, wa huwa khairul hakimin. Allah shine mafi alkhairin masu hukunci. Duk wasu masu hukunci Allah shine mafi alkhairin su. Na'am.
قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا، والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين.
To daman kullun tsakanin gaskiya da ƙarya gwagwarmaya ne ake yi. Masu gaskiya suna ƙarƙarin bayyana ta ga al'umma, su ko masu tallata ƙarya suna ƙarƙar yadda za su wargaje wannan gaskiya, ko ta halin ƙarhi ne, ko ta wani hali ne, su ga dai sun murƙushe gaskiyar. Haka ne kullum gwagwarmaya, amma dai ƙarshen al'amarin gaskiya za ta yi kanta. Yanzu kun ga Annabi Shu'aibu yanda yake rarrashin al'ummarsa, yana karantar da su ƙarshen masu hankuri. Idan sun kai hankuri, yanda Allah zai musu ƙarshe na ƙwarai. To su ma ɓangare na biyu na mayya-mayyan gari masu faɗa a ji, su ma suna can suna ta ƙara biya hanyoyin da za su yi, su ga sun kore mutane, ko da ta ƙarhin tsiya ne, su ga sun kore su daga bin Annabi Shu'aibu alaihi salam. Kun ga da tara hayya ne suke tsoratar da su na cewa ku bar biya tai ku yi kaza, suna tararrashin mutane don su bar shi. To yanzu nan da gaba za su canza salo, ko da da ƙarhin tsiya ne sai su hana musu bi Annabi Shu'aibu. To shi da Allah ya ce, qala al mala'u allazina istakbaru. Al mala'u, mayya mayyan gari daga cikin mutanen Annabi Shu'aibu, allazina istakbaru, masu jiji da kai, min qaumi, cikin mutanansa, ga abin da sun ka faɗa. Sun yi mitin, sun tattamna domin da'awa Annabi Shu'aibu sun ga tana ta ci gaba. To su ko son suka su wargazar da ita. To shine sun ka tattamna sun ce wallahi lanukhrijannaka, kaga alamul qasam har rantsuwa sun kai, lanukhrijannaka ya Shu'aibu, wallahi za mu fitar da kai ya kai Shu'aibu, wallazina amanu ma'aka, da wanda sun kai imani da kai, da kai da su wanda sun kai imani tare da kai, duk za mu fitar da ku min ƙaryatina, daga cikin alƙaryarmu, za mu kore ku. Kuma ‘yan gari ne fa, su ma ‘yan gari ne, amma saboda suke da mulki, suke da faɗa a shi, suna ganin ko ta wani hali su iya kore su. To shine suka musu wannan barazana, za mu fitar da kai kai Shu'aibu, da wanda ke tare da kai, ma'ana wanda suka imani tare da kai, za mu fitar da ku min ƙaryatina, daga cikin alƙaryarmu. Abu na farko kenan. Koko sharaɗi, idan ba mu kore ku ba, aw la ta'udunna fi millatina, ko dole kuna so ba ku so, dole ku komo cikin wannan aqidan mu, aqida ta shirka, ta bauta gumaka. Wai ko su kore su, ko dole su komo cikin aqidar su. Kaji fa barazan da an kai ma Annabi Shu'aibu da mutanansa. Qala, Annabi Shu'aibu ya ce musu, awalau kunna karihina, ko da muna kyama sai a tilasta mu, ko da muna kyama sai a tilasta mu. Ai ko duniyance ma, ta hanyar rayuwa ta duniya ba ta ba da haka ba, babu tilastawa, ko ba haka ba? Ba a tilasta mutum a tirsasa shi a ce dole, ya zama mulkin kama karya kenan, ba a tilasta mutum. To shi na ce musu yanzu ko da ba mu so, matsayin mu ma na yan gari, irin yadda kuke yan gari, Amma saboda kuna da mulki, kuna da wani matsayi, ko da ba mu so sai a tirsasa mu cikin wannan aƙida mu bi. Yace ku sani, qad iftaraina ala Allah kaziban, tabbas ko mun kirkiri ƙarya ga Allah, in udna fi millatikum, har idan mun koma cikin hayya ga taku, har idan mun koma cikin wannan hayya taku ta bauta gumaka, ba da iz najjana Allah minha, bayan Allah ya tsamo mu daga wannan aqida, Allah ya fahimtar da mu tauhidi, ya fahimtar da mu musulunci, kuma mu koma cikin wannan aqida taku. Kai, Annabi Shu'aibu ya ce musu, wa ma yakunu lana, baya dacewa gare mu har abada, an na'uda fiha, mu koma cikin wannan hayyar taku, baya yi. Yace kai, in kun ga mun koma cikin hayyar ku, illa ay yasha Allahu rabbuna. Kaji hikima, ya ce sai hoy Allah ya so. Nan da ya ce sai hoy Allah ya so, ba wai Allah ya so ya mayar da su ba, dan Allah bai batar da mutane ba ya shirar da su akan tauhidi, akan aqida. Amma kana Allah li yudilla qaumin ba'da iz hadahum, Allah bai batar da mutane ba ya shirar da su akan tauhidi. Wannan yana karantar da su ne, in kun ga mun koma, kai sai dai wani al'amari daga Allah, ba dai daga mutum ba. Yalla mun fahimta. Eh, ya ce kuma ku sani, wasi'a rabbuna kullu shay'in ilma, Ubangijinmu ya yalwaci kowa da komi da ilimi, yana da ilimi akan komi, ilimi ne ya yalwaci, ya kewaye kowa da komi. Ma'ana kenan har wannan tattaunawa da muke, Ubangiji ya sani, kuma zai kawo mana doki abin da ke karanta da su kenan. Da haka ya ce musu ma alallahi tawakkalna, mu musulmi ga Allah ne mun ka dogara, duk abin da za ku ta ku yi. Kuma sai ya daga hannu. Kaga mummuni mai imani kullum ba zai dogara da kanshi ba. Kana da tauhidi, sai wani shi ma barazana, kana ikirarin akwai tauhidi gare ka, sai wani shi ma barazana cewa wallahi za mu halakar da kai, wallahi za mu yi ma kaza, sai ka ce wallahi ƙarya ga kai, wallahi babu wanda isa, mu mun riƙe Allah. To kuma da kace kai ka riƙe Allah, duk hanyoyin da an karanta da kai ana riƙewa ba ka riƙe ba, babu azkar. Yalla mun fahimta, babu azkar, babu komi, kuma ƙarshen ta ma da janaba ka kwana, ka kwanta ba cikin tsarki ba. Shi ko mai tauhidi wanda duk barazanar za a yi mai yake tsayawa tsayin daka ce mutum bai isa ba, to yana mai kiyaye azkar. Dan ya sa abin da ke kare shi da shar masu sharri shine azkarakin da an ce shi sabab ne na kare da Allah zai maka. Ashe ba wai tauhidi ba ne ka ce kai ka dogara da Allah, wallahi mutum bai isa ba, kuma sai ka zamna ka babu azkar, babu karatun Qur'ani, babu daga hannu a roki Allah, ba shi ba ne tauhidi. Sai an riki sabab. Yalla mun fahimta. Kamar mutum ne ya bar dukiya ta da hili, ya tahiya ta, ya ce shi ya dogara da Allah, sai abin da Allah ya yi, ba shi ba ne dogaro. Sai ka tsara dukiyarka, sai kuma ka dogara da Allah, sai ka riƙe sabab. Yalla mun fahimta. In ka ce ka dogara da Allah, duk mai yi shi ba wanda ya isa, daman ka riƙe sabab, ka riƙe azkar wanda annabi ya karantar da kai na sahe na marece, in za a kwana ga abin da ake faɗa, in an hito gida ga abin da ake faɗa, in an koma gida ga abin da ake faɗa, sai ka riƙe wannan zikirori. Yalla mun fahimta. Amma kai zama ne kace tauhidi ne kun ba ka bi sabab ba, wannan akwai ragani. Da Annabi Shu'aibu, annabin Allah, da ya ce alallahi tawakkalna, mu ga Allah mun ka dogara, sai ya daga hannu yana addu'a, ya ce rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi, Allah ka rabe tsakaninmu da mutanenmu, ka rabe rabewa ta gaskiya, wa anta khairul fatihina, kai ne mafi alkhairu duk masu hukunci. To mun fahimci wannan aya da ya ce rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqqi, ya Allah kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu. To sai ka ya zaka bayyana shi? Sai ka ce kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu hukuncin ka na gaskiya. Yalla mun fahimta. Eh, hukuncin ka na gaskiya, dama hukuncin Allah hukunci ne na gaskiya. Tsakaninmu da mutanenmu, ya Ubangiji, kai hukunci tsakaninmu da mutanenmu hukuncin ka na gaskiya, saboda wa anta khairul hakimina, duk wani mai hukunci, wa anta khairul fatihina, duk wani mai hukunci kai ne mafi alkhairin mai hukunci, shine hukunci, shine fatihi ne, kamar kace hakimina. Na'am.
وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
To bayan Annabi Shu'aibu ya yi wannan addu'a, bayan sun tattauna, yana karantar da su cewa ba za su bi hayyarsu ba, sun riƙe Allah daram, tauhidi kawai. Bayan kuma ya daga hannu ya roƙi Allah, to su ma ga abin da sun ka faɗa gare shi. Shine Allah ya ce wa qala al-mala'u alladhina kafaru, sai mayya mayya daga cikin wanda suke kafirai cikin mutanansa, min qaumihi, cikin mutanansa sun ka ce, yan sun ka juyo da mutanen Annabi Shu'aibu. Kenan waccan magana tsakaninsu ne da wa? Da Annabi Shu'aibu. Sun ga babu cin nasara. Shi yasa ake son shugaba zan mai jajircewa. Kun ga wannan misali na kusa, yadda shugaban kasa ya jajirce, shi sa abubuwa sun ka zo da sauƙi. Inda ya nuna tsoro cikin abubuwa, kaga sai a samu cin nasara ta, ko ba haka ba? To amma jajircewa shugaba shi ke sa Allah ya baka goyon baya idan gaskiya ce a manuwarka. Amma da an samu shugaba da tsoro, to an samu matsala. Karibin wannan mayya mayya Annabi Shu'aibu ne sun zo suka yi barazana, ga abin da ya faɗa gare su, ya ce ba za mu bi hayyaku ba sai ho wani al'amari daga Allah. Ya ɗaga hannu ya ce su ga Allah sun ka dogara, ya ce Allah ka rabe tsakaninmu da mutanenmu rabewa ka ta gaskiya, hukuncin ka na gaskiya, kai ne mafi alkhairin duk wani mai hukunci. Da sun ga babu mashiga ga Annabi Shu'aibu, to sai sun ka komo kuma da mabiya Annabi Shu'aibu suke son su yanzu su haɗa Annabi Shu'aibu da mutanensa. Wannan kuma shine shari na kahirai wallahi. Shi yasa wannan ƙasar tamu ta roƙon Allah, kuma kullum hankalinmu ya tsaya ga kwakwalenmu, kullum mu tsaya muna dogon nazari, dogon lisahi. Ba komai ba ne da an zo da shi mutane su kama su ta yadawa ko su kama su ta yi. Akwai maƙiyan addini, maƙiyanku, idan sun ga ba su samu cin nasara gare ku ta ɓangaren shugabanninku, sai a koma ta ɓangaren ku, ya za a yi a ribace ku domin ku tashi ku ta garab, ku ta zanga-zanga ga shugabanninku. Da sun samu wannan tsakanin ku na zanga-zanga, to sai sun namu duniya dama ai mutanen ƙasa ma ba su shugabansu, dole a ɗauki mataki. Yalla mun fahimta. In sun ga ba su samu cin nasara ba, daman da mabiya suke koma su ƙulla. Qur'ani gashi sun kasa cin nasara da Annabi Shu'aibu, yanzu da mutanensa na za su barazana, al'umma shi mabiya ne na za su ma barazana. Shine Allah ya ce wanda suke mayya mayya daga cikin mutanen Shu'aibu wanda suke kahirai sun ce la in ittaba'tum Shu'aiban innakum idhan la khasiruna. Sun ka tare da mabiyan Shu'aibu, ya sun ce wallahi har idan kun ga bi Shu'aibu Allah ku yi hasara. Sun ta musu barazana, mi gare shi wanda zai baku wahalar banza ce kuke ta yi, kaza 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 kaza, ya tauye muku haƙƙinku, ya tauye muku incinku, ya hana muku sake mutum da adda inci, ya hana muku samun inci, ga kuna kamar bayu. Sun suka su hargitsa su domin su tasu yi mai garaf. Wannan sharri na maƙiya addini wallahi. Allah ya kare mu da sharrin su. Allah ya ce fa akhadhatuhum rajafa, sai ar-rajafa ta kama su. Ya ce ar-rajafa kamar bayanin ɗazu shine girgiji tare da tsawa. Wani wuri kuma Allah ya siffanta abin da azaba da an kai musu, azaba yawmin dhulla, azaba ta ini mai inuwa. Duk su ne da mutanen Shu'aib. To maluma tafsiri sun ce duka babu cin karo da juna, saboda nan da Allah ya ce fa akhadhatuhum rajafa, irin barazan da sun kai mishi ne, sun ga tsawatar da shi, za mu fitar da kai daga cikin garinmu ko ku kuma cikin aqidan mu, kaga barazana suke ta mishi. To shi yasa sai Allah ya ce fa akhadhatuhum rajafa, sai aka musu tsawa su ma irin sun kai mishi, kuma tsawata da girgiji. Kuma can azaba yawmul dhulla, dama Allah ya jarabe su ne, ya jarabe su ne da fari, ana cikin zafi. To yanzu ya za a halakar da su? Sai Allah ya kawo girgije, ya sabko da girgije. Duk wanda ya shigo wannan girgije sai ya ji sanyi, sai yana kiran dan uwa ne, wani ko ku zo ga inuwa, ku zo ga inuwa. Sai da Allah ya tara su cikin wannan girgije, cikin inuwa ta girgije. To sai wannan arrajafa ta zo, kuma huta daga sama ta zo ta toye su. Haka Allah ya musu, saƙon ɗaya Allah ya kare da su. Shine Allah ya ce fa akhadhatuhum abinan fa akhadhatuhum rajafa, sai wannan tsawa ta da girgi ta kama su. Fa asbahu, sun kawaye gare, fi darihim, cikin gidajen su, jasimin, ga sunan gugurfane sun mutu, an kare da su. Allah ya ce mi?
الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها. الذين كذبوا شعيبا كانوا هم الخاسرين.
Allah na ba mu labari, Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiban, lalle waɗanda sun karyatar da Annabi Shu'aibu, sun ka karyata shi. Kai, Allah ce ka Allah mai ga fiha, ka ce ba su taba zama cikin wannan garin nasu ba, ka ce ba su taba zama cikin ƙasar Madayana ba, yanda Allah ya musu ko labarin su babu. Allah ya ce allazina kazzabu shu'aiban, wanda sun karyata Annabi Shu'aibu alaihi salam, kanu humul khasirin, sun kasance su ne khasararru. Allah ya kare mu. Na'am.
فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين.
To bayan an halakar da su, irin abin da ya faru da mutanen Annabi Salih, ya zo yana ƙara bayyana musu irin da'awar da ya ta musu, ba su ji wannan da'awar tashi ba. To haka shi ma Annabi Shu'aibu, Allah ya ce wa tawalla anhum, sai juyo daga barin su, ma'ana ya zo wurin su gashi har ya juyo daga barin su. To amma ga abin da ya faɗa gare su lokacin da ya zo, wa qala, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, laqad ablaghtukum risalati rabbi, tabbas haƙiƙa na isan muku saƙonnin Ubangiji na, duk abin da Allah ya turo ni da shi na in isar da shi gare ku, duka wannan na isar da shi. Wa nasahatu lakum, kuma na yi nasiha gare ku, na yi muku nasiha. To yanzu halakar da ku da an kai, fa kaifa asa ala qaumin kafiri, ya damuwa za ta kasance ga wanda suke kahirai? Allah ya halakar da kahirai, min na damuwa? Kamar na Annabi Shu'aib yana karantar da mu cewa ashe kahiri idan Allah ya halakar da shi, ko danye kana ko dan uwanka ne kai ko babanka ne, in dai kahiri ne, min na damuwa? Babu abin damuwa. Allah ne ya halicce shi, ya ce ya bauta mai yaki, yana ta'annuti, yana izgili, sai Allah ya kama shi, min naka, min na damuwa? To yanzu in ka damu da wa kake? Da Allah kenan, ko ba haka ba? Shine Annabi Shu'aib ya ce fa kaifa asa ala qaumin kafiri, ya mi an na damuwa, mi an na bacin rai akan wanda suke kahirai? To wannan kuma kaga har yau yana karantar da mu, idan mutum yana kahiri, yana ta'annuti da addini, in ka ji mutuwa tai, godiya ma kawai zaka yi. Eh, godiya kawai zaka yi. Ai shi yasa Allah iya halakar da kafirai sai ya ce fa qudiya dabirul qaumil ladina zalamu, sai Allah ya ce walhamdulillahi rabbil alamin. Shikenan an zumbuce gidajen kafirai, an halakar da su. Da haka godiya tabbata ga Allah ubangijin halitta. Da kun ji an ce wani katan kahiri ya rasu, wani katan arni mai hoda da addini, mai ta'annuci da addini, mai zagon ƙasa da addini, to ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, saboda an huta da sharrin shi. Ta yanda mutunan kirki idan ya mutu ake samun damuwa, to haka shi ma mutunan banza iya mutu sai a ji daɗi. Yalla mun fahimta. Na'am.
وما أرسلنا في قرية من نبي إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء، إلا أخذنا أهلها بالبأساء والضراء لعلهم يضرعون. ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا وقالوا قد مس آباءنا الضراء والسراء فأخذناهم بغتة وهم لا يشعرون.
To kun ga bayan Allah subhanahu wataala ya koro mana wannan kissoshi na wannan manzanni guda biyar, Annabi Nuhu, Annabi Hudu, Annabi Salih, Annabi Lut, Annabi Shu'aibu alaihimus salam. To sai Allah na karantar da mu, yana ambata muna wannan ayoyi sunna ta Ubangiji, yanda yake ya kama mutane.
Yanda farkon al'amari yake yi ya kama su har ya kai inda ya halakar da su babu labarinsu. Kuma sai mu san da ashe duka waɗanga al'umma da Allah ya halakar, Allah bai zalunce su ba, su ne sun zalunci kawunansu. Yadda mun fahimta. To shine Allah ya ce wa ma arsalna fi qaryatin, ba mu taɓa turowa ba a cikin alƙarya min nabiyin na wani manzo, wani annabi, illa akhadna ahlaha, face sai mun kama mutanen garin bil ba'sa'i, da talauci. An ce ba'sa shiddatul faqr, matsanancin talauci, wad darra'i, da kuma rashin lahiya, domin ad-darra kuma kace al-mardu, da rashin lahiya. Allah ya ce la'allahum yadarra'un, domin su kankantar da kai ga Ubangiji su komo. Wannan shine matakin harko. Duk waɗanda al'ummomi da Allah ya halakar da su, ai kun ga kai tsaye ne Allah ya karantar da mu an halakar da su, ko ba haka ba? Allah bai karantar da mu ba talalar da ya tai musu, Allah bai karantar da mu ba iri yanda ya ta kama su domin su komo. To yanzu he wannan ayoyi suna karantar da mu matakan da Allah bi musu. Su ma kasu ba kai tsaye ne an ka kama su ba, sai da an ka bi matakai matakai. To kuma ita ce sunna ta Allah har yanzu. Sunna ta Allah shine wanda aya abin da aya take karantar da mu. Idan mutum yana sabon Allah, yana sabon Allah, farkon abin da Allah zai jaraba ta da shi shine sai Allah ya jarabe shi da rashin lahiya. Ba lafiyar take sai ya sabon Allah ba, to sai a jarabe shi da rashin lahiya. To cikin rashin lahiyar nan sai Allah ya jarabe shi, me zai faɗi? Zai koma ma Allah, ko zai ta magunguna, ko zai ƙara dogewa cikin sabon Allah ne, ko zai ƙara dogewa cikin shirkar da yake yi? Haka in talauci ne, da yana da kuɗi, yana da wadata, yana sabon Allah, yana bishire ma dokokin Allah, sai Allah ya jarabe shi da talauci. Domin wannan talauci da an jarabe shi, Allah ya ga yanzu zai komowa ya duko ya bi Allah, ko a zai bi wasu hanyoyi na cewa shi haro bai azai makamai ba, eh, ba za a ga bayan mu ba, duk yanda za mu bi, mu bi hanyoyin da abin nan ya komo. Haka zai yi, ko zai mai da al'amari ga Allah, ya san wannan al'amari daga Allah ne. To haka ne Allah ya ce farkon lamari, mataki na farko wanda yake kama al'umma kenan. Shi yasa la'allahum yadarra'un, iyaye su kankantar da kai ga Ubangiji. Mai wadata yanzu ga shakon bai da wadata, ana so ya kankantar da kai ga Ubangiji, ya tuba sabon Allah da ya ta yi. Mai lafiya yanzu gashi Allah ya kama shi da rashin lafiya, ana so ya kankantar da kai ya koma ma Ubangiji. Allah ya baka mulki, yanzu ya zara mulki ne, ana so ka kankantar da kai ga Ubangiji, ka tuba ga Ubangiji, ka koma ma Ubangiji. Sai ka ga mataki na biyu abin da Allah zai maka. To mataki na biyu, idan bayu sun kaskantar da kai sun ka koma ma Allah, sai Allah ya mai kasa musu ni'imarsu. To idan kuma har yau sun dage, ba su da lahiya, suna cikin talauci, amma har ba su bar shirka ba, har ba su bar sabon Allah ba, sai Allah ya ce ba da mun jarabe shi da rashin lahiya ba, mun jarabe su da talauci, ko ba haka ba? Allah ya ce to summa baddalna, sai mu musayya makana sayyi'a, wurin da mummuna take sai mu ka alhasana, sai mu ka kyakkyawa. Mai kuɗin ganewa Allah ya jarabe shi da talauci, amma har bai bar shirka ba. Talaucin ga har bai sa shi ya saduda ba, to sai a jaye talaucin nan sai aka dukiya. Wanda bai da lahiyan nan ne, Allah ya jarabe shi da rashin lahiya domin ya komo ya gyara, amma sai abin da ya ci gaba. Dai an kartar shi ga waje wani dan cibbata, waje wani matsahi can, ai dai yanke yanke shi dai lahiyar nan ko ta wani hali dai sai ya same ta. To yanzu ba lahiya, rashin lahiya ne ke damuwarsa, sai Allah ya jaye wannan rashin lahiya ya kawo lahiya. Shine baddalna makana sayyi'atil hasana, wurin mummuna sai mu kawar da mummuna mu kawo kyakkyawa. In talauci ne an jaye shi an kawo dukiya, in rashin lahiya ne an jaye shi an kawo lafiya. Allah ya ce hatta afau, sai lokacin da abu ya kankama yayyawaita, ma an ce afau kamar kace kasaru, sai lokacin da abin da yayyawaita, duke ga ta haɓaka take ta yi, ta hita da lahiyar ma ta hita da, yanzu ya samu ƙarfin jiki ko ina. Allah ya ce wa qalu, sai ka ji suna faɗi. Wannan daman tahir rayuwa ce. Kad massa aba ana darra darra abin nan darra was sarra'u. Ai wannan abu da kun ga mu zaman rashin lahiya ko talauci, a dukiya ta dan ja baya, ko uwayen mu ma ai musu haka. Massa aba una darra was sarra'u. Ai ta duniya ce, taratan ne wa taratan.
Dole na yau ka same ka da ƙarhi, gobe ka same ka babu ƙarhi. Dole na ka same ka yau da kuɗi, gobe talauci. Kaga yesu ɗauka ta yadda duniya ce, ba jarabawa bace daga Allah. Abin da shi da muke nuna musu ne, su da kansu ga wadi qad massa aba'una ad-darra'u was-sarra'u. Ai ba mu kaɗai ba ne, ba mu ba ne na harau balle mu zan na ƙarau, ko ba haka ba? Iyayen ma duk an sha jaraba su da haka, ya an jarabe su da talauci, tahiyar duniya ce. Kaga ba su ɗauka daga Allah ba ne, suna cikin wannan sabbatu. Allah ya ce fa akhaznahum bagatatan, sai mu kama su kai tsaye, ba su da kwanan ceto, ba su da ma labari. Sun manta da sun taba shiga halin talauci, sun manta da sun taba shiga halin rashin lahiya. Dan ga su dukiyar tana karuwa, lafiyar tana karuwa, sun ci gaba suna holewa, suna shirka, suna kahirci. Allah ta sai mu kama su bagatatan kai tsaye. Allah ce wa hum la yash'urun, ba sani ba. To wannan shine talala ta Ubangiji, shine istidraji na Ubangiji, yanda yake tayin mutane talala. Kaga yanzu irin wannan mutane sun ma manta da akwai kama Ubangiji, ba su doka kama Ubangiji ba ne, ba su doka su ba su lahi ba ne. Tare da cewa farkon lamari Allah yana so mataki na farko su komo mishi, sun kasu komo mishi. To amma mataki na ƙarshe ga inda Allah ya musu. To wannan shine kamun Ubangiji. Allah ka kare mu da irin wannan kamu. Shi yasa ashe wannan jan kunne nasiha gare mu, lokacin da kaga kana samun wadata, kana samun wadata, kuma kana aikata abin da kake so, sai kaga Allah ya jarabe ka da rashi, to wallahi akwai alkhairi cikin wannan al'amari. Allah yana son ka tuba ne, ka tuba gare shi. In ka kana saban Allah, kana fitsara, Allah ya jarabe ka da rashin lahiya, abin da wannan ayoyi suke karanta da muka komo mu Ubangiji, ka tuba, ka tuba ga Ubangiji. To yanzu Allah ya baka lahiya, sai ka ci gaba da bauta gare shi. Amma wallahi lokacin da mutum Allah ya jarabe da rashi, ya shiga halin kaka nake yi, tare da cewa da mawadaci ne, da yana da lafiya, yanzu Allah ya jarabe shi da wannan, kuma bai komo ma Allah ba, to in Allah yana so ya kama shi ya halakar da shi, sai ya ƙara mai lafiya, sai ya bashi lafiya, ya bashi dukiya, domin Allah ya kama shi kai tsaye bai da labari. Allah ka kare mu da irin wannan kamu. Na'am.
ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض ولكن كذبوا فأخذناهم بما كانوا يكسبون.
To duk wannan alƙaryoyi da Allah ya karantar da mu yanda an ka halakar da su, to sai Allah na karantar da mu wannan aya. Walau anna ahlal qura, da a ce su wannan mutanen alƙaryoyin tun daga annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salih, annabi Lutu, annabi Shu'aibu da Allah ya karantar da mu. Allah ce da a ce su wannan mutanen alƙarya amanu, da a ce imani ne sun kai, sabanin kahircin da sun kai ma Ubangiji. Allah ya ce la fatahana alaihim, sai da Allah ya rance. Allah ya ce wattaqau, kai sun gaji tsoron Allah, sun ka kiyaye. Allah ya ce la fatahana alaihim, wallahi da mun buɗe gare su barakatin, albarku, yani jam'i na albarka, albarkatu, haka ne ko albarkatoci, albarkatu. To da Allah ce da mun buɗe musu albarkatu minas sama'i, daga sama, wal ard, da ƙasa. Ya ce albarkatu daga sama da ƙasa, ma'ana da Allah ya zuba musu ruwa masu albarka, da an ta zuba musu ruwa, da sun buƙaci ruwa an sako musu, da sun buƙata an sako, kuma ga tsiro abinci yana samuwa. Allah ce walakin kazzabu, sai dai kash ƙaryatawa sun kai. Allah ce fa akhaznahum, sai mun ga kama su bima kanu yaksibun, na abin da sun ka aikata. Na'am.
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
To wallahi kullun Qur'ani abin da yake so tadabburi. Ku diba wannan ayoyi da kun ga Allah ya jeranto haka. Ba wai haka Allah ya zubo su ba ne yana magana da mutane guda kawai. Kun ga yanzu bayanin farko Allah ya karantar da mu yanda sun ta ƙaryatawa an kai musu, ko ba haka ba? Da kuma irin matakan da Allah ya kama su. Matakin da nan matakin farko har ya kai yanda aka kama su. Kuma yanzu gashi Allah ya karantar da mu da a ce Imani na sun kai, sun ka kiyaye dokar Ubangiji, da Allah ya arzikta su arzikin sama da ƙasa, ko ba haka ba? To yanzu an ƙare da bayanin su. Yanzu abin da Bahaushe ke cewa gani ga wane ya shi wani shin tsoron Allah. To shi ne Allah yana bayanin da sauran alƙaryoyi wanda sun ji labarin abin da ya faru da waɗancan. Don sai Allah na tambayar su, su ko na yanzu, kuna son abin da ya faru gare su ya faru gare ku? Kaga dole ku kiyaye, ko ba haka ba? To shine Allah ya ce afa amina ahlul qura, to yanzu sun amince mutanen alƙaryu, tunda kun ji yadda an kama waɗanta, ko ba haka ba? To yanzu ku da kuke raye kun amince ayya atiyahum, sun amince ayya atiyahum azaban mu ta zo musu, ayya atiyahum ta zo musu ba'suna azaban mu bayatan da dare, sun amince suna da buƙata, wahum na'imuna lokacin da suke kwana, sun amince ko a'a? Ha, ba su amincewa. Sai Allah ya ƙara ya ce
أوأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون.
To idan ba su amince ba da azaba ta dare ta zo musu, Allah ya ce, awa amina ahlul qura, to a tambayi mutanen alƙaryu, shin sun amince ayyatiyahum ba'suna, azaban mu ta zo musu duhan da hanci, wahum yal'abun suna wasa, suna da buƙata suna so. To gaba sai Allah kuma ya ce
أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
To Allah ya ce to zo a tambaye su. Har yau Allah ya ce afa aminu makarallah, shin sun amince ma makaru na Ubangiji, ma'ana azaba Ubangiji wanda za a jaraba su ɗaiɗaikun su ba sai gaba ɗaya ba, ko kuwa da za a yi mutum gobe kiyama, sun amince? Kaga ba za su amince ba. Wannan wai duka Allah na karantar da mu ne, in ba ku amince ma azabar zatuwa da dare ba ko cikin ini, to mutum ya amince ma azaba ta Ubangiji, makaru na Ubangiji ta kowane ɓangare Allah na iya kama ka ta kowane hali, ko nan rayuwar duniya ko lahira. Washin sun amince? In ba su amince ba, mina Allah yake so gare su, su bi dokar shi, ko ba haka ba? To shi ne Allah ce afa aminu makar Allah, to washin sun amince da makaru na Ubangiji, sun amince da kamun Ubangiji ko azaba Ubangiji? Ya ce azaba Ubangiji ko nan duniya ko cikin kabari ko kuma gobe kiyama, shin sun amince da ita? Allah ce to ku sai fala ya'manu makrallah, ba mai amince ma azaba Ubangiji illa alqaumul khasirun, sai mutane suke hasararru. Abinda Allah yake nuhi, ba wasu masu kin bauta mishi sai hasararru. Duk wanda kaga bai bi Allah ba to hasararre ne, saboda an bayyana mai komi, duk abin da ke zuwa samuwa ta nan gaba an bayyana mishi. To in ba dan hasarawa ke sabon Ubangiji sai hasararre, ko ba gaba? Wanda baya son shi hasarar kanshi da dukiyarsa da iyalinsa sai ya bi Allah. Musamman ma rayuwar duniya da muke, ba wani daɗi da duniya, musamman da wanda bai bi Allah ba. Wallahi shi wanda bai bi Allah ba yayi kowa tabewa. Shi yasa hankuri shi kamar misalin mun kai hankuri ne na dole, babu yanda iya in sha son shi hida shi kashi kanshi. Amma wallahi shi mai imani, mai imani, shi yasa annabi ya ce mamaki ga al'amarin mai imani, komi nashi alkhairi ne, komi malam. Wallahi musulmi komi nashi alkhairi ne. Musulmi ne iya shiga cikin damuwa da ya ɗauko Qur'ani yana karanta, damuwa ta gushe mishi. Musulmi ne kai da ya shiga damuwa da ya fara azkar zikirori, damuwa ta gushe mishi. Musulmi ne kai da ya shiga damuwa da ya arwala zai kabbar sallah, damuwa ta gushe mishi. In ba musulmi wa ke samu wannan damuwa ta gushe, kuma ga lada ga Ubangiji, kuma ka ƙara samun kusanci ga Ubangiji, sai musulmi. Amma wallahi kahiri malam, kahirai suna cikin tashin hankali. Duk kuke ganin Allah ya ba su duniya, wallahi suna cikin tashin hankali, tashin hankali na suke ci na ƙarshe. Kun ba su da magani, ba su da magani, kuma dole su bi Allah, suna so ba su so, dole su bi tsarin Ubangiji. In lahiya ce ba su da, dole sai lokacin da Allah ya ga dama.
Dole ne kaga suna cikin musiba kuma babu lada. In rashin lahiya Allah ya jarabe ka shi lada ce, in talauci Allah ya jarabe ka shi lada ce, in dai kai haƙuri ka mai da al'amari ga Allah. Amma su ba su da wani. Allah ka kare mu. To shine Allah ya ce wala ya'manu makar Allah, ba mai amince makar na Ubangiji, azabar Ubangiji, illa alqawmul khasirun, in banda mutane suke hasara. Lokaci yayi kenan, za mu tashi kan wannan aya dai gobe insha Allah. Abin makaranta dai Allah ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, ya ɗebe cikin zuciyoyin bayansa. Ya Allah, bayan kuma ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakanika, Allah ka mana doki. Da kullum ne saƙonni su a zawwa dangane da masu ba da abin nan gudunmuwa cikin wannan gidauniya ta marayu. Tafsirin mata ma an samu ƙazar ta ba da shika, haka tafsiri na maraice da an kai a gida an mu shan goro, an samu shi wanda ya ba da gudunmuwa ta shika. Kuma kun san farkon waɗanda wanda ba da mana hatsi da shika 5 da kuma kuɗin da aka samu da baya ana ba da su suma. Allah sai ya musu albarka, kuma Allah ya sa mu yi karin shi ɗan Allah ba mu ikon tallafa mu marayu, Allah ya hana shi ɗan ribatan mu. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmi da cikin halin kakalika, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki, Allah ka mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Duk musulmi sun karga mu, Allah sa sun huta. Mu da mun kai sawa, Allah kyauta mu kuma, Allah kyauta mu kuma. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ka zama da mu lafiya cikin wannan ƙasar tamu da sauran ƙasashe na musulmi gaba ɗaya. Duk masu nufata wannan ƙasa da shari da bala'i, in ma shirwa ne Allah shirya da su, in ba shirwa Allah ka da shirya su gare su. Ya Allah, Allah ka tsare mu gaba gare mu, ka tsare mu baya gare mu, ka tsare mu dama gare mu, ka tsare mu hagu gare mu, ka tsare mu sama gare mu, ka tsare mu ƙasa gare mu, ka tsare mu ta ko'ina ya Allah. Ya Allah, ayyukan musulmi da ake azabtar da su Falasɗin da sauran ƙasashe na duniya, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki, Allah ka musu ɗauki. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.